Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so, kashi na 35. Rahima murya can ƙasa ta ce, kamar wanda yake tsoron magana ya ce, "Baki yi bacci ba?" Gyaɗa mai kai tana share hawayen da ya zubo mata. A hankali ya ce, "Why?" Sai kukan da take riƙewa ta ce, "I'm scared." Dan shiru yana jin yadda take kuka a ran shi, kafin can cikin wani cool tone da shi kan shi bai san yana da ita ba ya ce, "Don't be scared, I'm right here." Gyaɗa mai kai ta ce, "Mhm." Hannun shi ya miƙa mata cikin wani yanayi na shoki ya ce, "Come here." Da sauri ta jiyo hannun shi da yake miƙa mata, ta riƙe, ta ɗan jiyo tare da gyara kwanciyarta ba tare da ta matso kusa da shi ba. Ta sauke ajiyan zuciya. Hannunta da yake riƙe da shi ya jawo ta kusa da shi sosai. A hankali ya ce, "Sleep here." Ya ɗaura kanta akan ƙirjin shi, ƙafafuwansa na gugan nashi. Wani da suka ji a tare da sauri ta ɗaga kanta da kan faɗaɗɗen ƙirjin shi, jikinta na wani irin rawa. Cikin harsh tone ya ce, "Put your head back." Da sauri ta mai da kanta tare da ɗaura hannunta na hagu kan ƙirjinsa. Zabura Samir ya yi, saki wani malalacin ƙara. Dan ɗago kanta ta yi da sauri kamar tana ganin fuskar shi. Jikinta na rawa ta ce, "Menene?" Girgiza mata kai ba tare da ya bata amsa ba. Murya can ƙasa ya ce, "Just sleep. Stop crying, I hate cries." Yana mai kai ta hawayen da ya zubo daga idanuwanta na sauka akan ƙirjin shi. Bai san what come over him ba, but he just wanna feel her soft hand smooching his cheeks. Cikin ɗan kakkausan murya ya ce, "Clean those tears of my cheeks." Sosai ta ji tsoro ya sake kama ta. A hankali ta fara yunƙurin tashi zaune ba tare da ya sake ta ba ya ce, "Na ce ki tashi ne." Girgiza mai kai da sauri ya ce, "Then do exactly what I ask you to do." A hankali ta ɗaura hannunta, duk da bata san daidai ina ne hawayen ya zuba ba saboda duhu, ta shiga share ƙirjin da ya wadatu da ya very soft. Gyara kwanciya ta yi, bacci ya soma shiganta. Gabaki ɗayan blouse ɗinta da bra a jikin su manne da jiki shi, haka bacci ya awon gaba da ita. Kasa bacci Samir yayi, jin tela mu yasa ya kwantar da ita hankali. Ya tashi da sauri yana tattaba sama side drawer ɗin shi, ya ɗau laptop ɗin da ke kai, ya buɗe ƙofa ya fito yana cizon lip saboda cikin shi da ke mai ciwo sosai. Yana tafiya yana ware ƙafa dan shi ya san me yake ji. Zama yayi kaɗan dogon kujera ƙasa, zama ya zauna a ƙasa tare da kife kanshi jikin kujera saboda yanda cikin shi ke juyawa. Ya kunna system ɗin Skype, ya shiga, ya kira namba Ayyan, ya amsa as usual. Yau ma yana office. Ganin yanda Samir yake yasa ya ce, "Menene Buddi, are you sick?" Ɗago kai Samir ya ce, "Buddi, I don't know what is wrong with me. Maybe this marriage was all a mistake. Any slight touch of this girl ko by mistake ne used to get me aroused. My stomach hurt badly." Ya ƙara shi maganin yana kife shi kan kujera yana fuskar da iska. Wata muguwar dariya Ayyan ji ya zo mai ya ce, "Samir, tun fa muna school, Allah na tuba, kai ka san yadda na yi rocking life da babies dan kai ko you have never, babu abin da ya taɓa haɗa ka da mace. Buddi, ka zaci blood does not run through your vein ne? Tun wuri ga ka ga matarka na sunna. In ma zaka ajiye wannan maganar da zaka gyara ta sannan ka sake ta, gwara ma ka ajiye. Kalle ni nan, let me tell you something." Da sauri Samir ya ɗaga kanshi ya kalla yana cije lips ya ce, "It's a perfect opportunity, Buddi. Make your wife addicted to your manhood, not shaye-shaye. Give her the job of her life and let her be high off your dick on high on drugs. Destroy every corner and sako da pussy ɗinta. Let's see ta inda ƙarfin shaye-shayen zai zo. Kai, she will feel wani daɗi ne a shaye-shaye bayan this your Captain America yana kai ta moon and the space." Hararen shi Samir ya ce, "Dan iska kawai." Dariya Ayyana ya ce sosai ya ce, "Joke apart, on a serious note, Samir, this is your chance. Allah ya riga ya baka mata. Keep all the bad side of this innocent girl aside, dan ka san koya mata wannan aka yi, and see the good side of her. Love her and make your life unforgettable one da ba za ka taɓa mantawa ba, kaji?" Ya ne fuska Samir ya ce, "Okay." Ayyan da ke kallon shi cike da tausayi ya ce, "Find a way da zaka taimaka ma kanka, kar ka je ka mutu a banza, ka ji matarka Tom." Kanta na wani irin ciwo, haka ma marinta. Bayi ta buɗe a hankali ta shiga bayin, ya mata kyau sosai. Wanka ta yi da ruwan zafi sosai, sannan ta yi brush da sabon brush ɗin da ta ga an ajiye mata.
Kanta na wani irin ciwo, haka ma maranta. Bayi ta buɗe hankali ta shiga, bayin ya mata kyau sosai. Wanka ta yi da ruwan zafi sosai, sannan ta yi brush da sabon brush ɗin da ta ga an ijiye mata a nan wurin. Sannan ta ɗau farin sabon tawul da ta gani, bayan ta ɗaura ta buɗe ƙofar bayin. A hankali ta fito, sai kamshi jikinta ke yi saboda wankan turaren da su Nabila suka mata. Hawaye da ya zubo mata ta sake sharewa, ta tsuguna ta shiga duba kayan akwatin idan akwai kayan baccin da za ta iya sawa. Taɓa ta da ta ji an yi ne ta buɗe ido, Samir ta gani sanye da farin jallabiya, yana kamshi sosai. Ya ce, "Tashi ki je ki yi sallah." Limshe ido ta yi, ko kaɗan bacci bai ishe ta ba. A hankali ya yaye blanket ɗin, dogayen kafafunta ya bi da kallo. Da sauri ya juya ya fita daga ɗakin. Zama ta yi a hankali kan gadon tana shafa fuskanta. Cikin tana mata ciwo sosai. Kafin a hankali ta tashi daga kan gadon ta fita daga ɗakin. Ɗakin ta ta yi ta buɗe ta shiga, bayi ta shiga. Ta yi brush, sannan ta ɗauro, sannan ta tsugunna tare da cire fan nata don ta yi fitsari. Ganin blood ta tsaya ta tsaya cak, sai sa cikin ta ke ciwo ashe. Ƙarasa cire kayan ta yi tsaf, ta wanke omo da ta gani a cikin cupboard ɗin saman bayin, ta ciro ta wanke kayan tsaf. Sannan ta yi wanka ta fito ɗaure da tawul, ko goge jikinta bata yi ba, ta wuce ta fita ɗakin ya Samir ta yi da sauri don ta duba in ba ta yi mai staining bed ba. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin ta shiga. Ya Samir ɗin ta gani tsaye yana kallon gadon. Jin ta buɗe ƙofa ya sa ya ɗago kai ya kalle ta. Saukar da kanta ƙasa ta yi da sauri ta ce, "Sorry, I got lost of my track." Bai ce mata komai bai sa hannu ya yaye bedsheet ɗin ba tare da ya kalle ta ba. Ganin daga ita sai ɗan tawul, juyawa ta yi a hankali ta fita daga ɗakin. Bayi ya shiga ya wurga zanin gadon cikin washing machine, sannan ta sauka ƙasa can boot ɗin motar shi ya buɗe ya ɗauko jakanta na Rehab. Tunawa da ya sai mata pad da yawa, ya maida boot ɗin ya rufe. Ya shigo ciki, knocking ƙofar ɗakin ta yi tare da buɗewa. A tare ya shiga, tsugunne ganta ta riƙe cikinta ta kife kanta jikin gado. Ajiye jakan yayi kusa da ita, ya tsugunno ya ɗaga ta yana kallon fuskanta ya ce, "Menene?" Hawaye ta share tana cije baki ta ce, "I'm having cramp." Dan shiru yana kallon yadda take cije pink lips ɗinta. Hawaye ya jika gashin idonta ya ce, "Sorry." Gyaɗa mai kai sai a hankali ya ce, "Get ready, everything is here. Anjima zan je na siyo miki magani." Gyaɗa mai kai ta sake yi ya wuce ya fita. Hakan ta buɗe ta ɗau sabon pant da bra, ta ɗau pad ta buɗe ta ajiye. All a bed ta wuce bayi. Wanka ta sake yawa sannan ta fito ta shirya ta saka pant ɗin da bra all black. Bra ya mata kaɗan sosai, kusan all boobs ɗinta a outside. Sannan ta wuce ta shiga bathroom ta ijiye towel ɗin ta fito. Ta tsugunna gaban akwatinta tana neman kaya. Buɗe ƙofa Samir ya a ruɗe ta tashi tana neman abin da za ta rufe jikinta da shi. Ta ce, "Inna lillahi." Lipti ɗaya haɗa mata ya ajiye mata kan side drawer ya wuce ya fita ba tare da ya kalle ta ba. Kawai tausayi take bashi. Wani half gown ta saka red da Momi ta sai mata, ya mata kyau sosai. Sannan ta koma ta ɗau tea ta yi sipping kaɗan, babu sugar sosai, kamar na honey ya sa mata a ciki. Kurɓa ta don duk in tana ciwon mara Saddiƙa na yawan kawo mata something like this Lipton ta sha. Almost half of the cup ta sha. Sannan ta kwanta kan gado ta kife ciki, ta ɗau filo ta tura a maranta, sannan ta limshe ido. A haka bacci ya kwashe ta. Wani mahaukacin gayu Momi ta ce ta saka wani lace milk da aka mata ɗinkin bubu ta saka, ta ci sarƙa da ɗan kunnayen gwal, ta riƙe wani haɗaɗɗen handbag ƙaramin, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Idanuwanta sun ɗan kumbura ta fito falo. Abba ta gani tare da su Siddiƙa da ta ga sun ci gayu dukkansu, sun saka wata atamfa irin ɗaya da aka musu ɗinkunan riga da siket. Dan taɓa baki Mami ta yi, ba yabo ba fallasa, ta ce, "Ko kuma ina za ku haka?" Cikin jin daɗi Zina ta ce, "Gidan Auta da ya Samir. Abba ya ce mu shirya mu je mu ganta, direba zai kai mu." Kallon Abba Mumi ta yi da ke murmushi ta ce, "Kamar ya za su je gidan bayan ka san ni ne zani?" Dan murmushi Abba ya ce, "Ki bari ke sai gobe zaki, yanzu bari ƴan uwanta su je ko ta ji daɗi." Abba yayi maganan yana tashi ya kalli Saddiƙa ta ce, "Ku taso ku kwaso abincin da kuka dafa musu." Dining suka yi, da yake Momi tun safe sai yanzu ta fito, yasa ta saki baki tana kallon ikon Allah. Haɗaɗɗun kulolinta Abba ma yasa aka zuba abincin kusan kala huɗu. Abba har da taya su suka fita har wajen direba. Su Abba yayi makwatance sannan suka shiga mota, sai farin ciki suke. Abba ya ɗaga musu hannu yana washe baki sannan ya koma ciki. Momi ya samu tsaya inda ya barta. Cikin fushi ta nuna kanta ta ce, "Alhaji, ni kake wulakantawa ko? Ni kake ma haka ko? Ni da kai muka ajiye magana yau zan je na duba ɗakin Auta inda gyare-gyare na yi, shine zaka aika suluba mai da ƙofar?" Abba ya ce, "Ba haka ba ne wifi." Ya karaso inda suke tare da karɓe jakan hannunsa ya yar a ƙasa, ya sa hannu ya zare gyalen ya ce, "I miss you, wife. Kwanan nan kullum yaran nan suna tare da mu. I just thought you na tura su tafi gidan ƴar uwarsu su bar mana gidan, just me and you. Let have Abba and mommy's time, wife." Yayi maganan yana sakin mata cike da su akan lips ɗinta, dan Abba na son Momi sosai, ko ba kuma yanda ta so Rahima ba tare da ta riƙe kamar yar kishiya ba. Wani bakin ciki ne Momi ta ji ya taso mata. Cikin fushi ta ture shi dan ya fara cika ta. Ya faɗa kan kujera ta ce, "Eh, Amfani na kenan ka ijiye ni a gida na kulan maka da yara, sannan ja da su da ni, amma in ta zo kan yanke hukuncin kan yaran mu baka taɓa shawarta ta ba. Ta juya fu za ta tafi, hannunta bai kama yana dariya. Then he is not even getting it, she's angry. Gani yake fushi kawai take kan unnecessary thing. Tashi yayi ya wani gumata ta baya tare da dawowa ita wajen kujerar. Ya ɗaura hannunta kan kujerar ya sa ta yi ruku'u, ya ce, a matse nake fa, amma sai yanga ake min. Rintse ido don ya soma tado mata. Ruɗewa Abba ya jin zai kawai ba ruɗewa Abba ya jin zai kawai buga mata joystick ɗin da ƙarfi. Matse kujera Mommy ce tana ganin fuskar sa mai kanta ya ɗan juya. Da ƙarfi Abba ya sake buga mata, hakan ya sa ta saki wani irin ihu. Ta ce, "Buga min Samir." Cak Abba ya tsaya ya ɗan leƙo ta ba tare da ya zaro banana ba, ya ce, "Wife, did you just say Samir?" A mugun ruɗe Mommy ta kalli ta ce, "Samir kuma?" Samin na ce ba Samir ba. Ni ka ɓata min rai. Za ka ƙara ɓata min kuma. Ta tashi ta fisge jikinta ta yi korido cikin mugun jin haushin Abba. Binta Abba yi da kallo don ya ji Samir ta kira sosai, ba wai kunnen shi ba ne. Kawar da tunanin yayi daga ran shi ya ce hala saboda ba ta son auren Auta da Samir. Saboda a ganin ta Samir ya ma Auta tsufa, sai sa maganar Samir ya tsaya mata a rai. Murmushi Abba ya bi ta tare da ƙwala mata kira ya ce, "Wifina." Wuraren 10:30 na safe suka isa gidan. Samir da kanshi ya fito yana sanye da uniform, sannan ya ba ma sojojin izini a bar su su shigo. Shigowa direban Abba yayi fakin, duk suka fito cike da girmama. Sulba suka gaida Samir. Murmushi ya masa ya ce, "Sannun ku da zuwa." Suna biye da shi har falo. Zazzama suka yi akan kujera suna kallon yadda gidan ya haɗu. Sannan ya ce, "Let me call her." Juyawa ya Luba ta Masaddiqa whispering ta ce, "Lalle ya Samir nema ɗan aiken Auta ko?" Murmushi Saddiqa ta yi ta ce, "Ke ma haka mijinki zai zama ɗan aiken ki." Suka kyalkyale da dariya. Ɗakin ta ya buɗe, a hankali ya shiga, har lokacin bacci take. Har ya fita ya je ya sayo mata maganin ciwon mara, duk bata sani ba. Ƙarasa bakin gadon yayi ya ɗan bubbuga gadon, buɗe idanunta da ke cike da bacci ta ɗaura akan shi. Wani mugun kallo ya mata ya ce, "Sit up." Tashi ta yi da sauri tana goge ido. Hannayen shi yasa ya ɗau maganin ya ce, "Ki sha this, the stomach will stop." Gyaɗa mai kai ta a hankali ta karɓa ta riƙe a hankali ya ce, "Your sisters are around." Washe baki ta ta kalle kallon ta shi ma yayi yanda dimple ɗinta ya lotsa. Idanuwansa suka yi haske kamar madara. Ta ce, "Siya Siddiƙa." Gyaɗa masa kai ta yi. Ba tare da ya ce wani abu da sauri wani irin sako daga kan gadon ta wuce shi ta fita da gudu. Wani kewansu ta yi duk da kullum fada suke. Ta fita daga ɗakin ta stairs. Hango su zazzauna kan kujera sun ci gayu yasa ta daka uban tsalle. Tana yarfe hannu ta ce, "Ya Saddiqa, oyoyo." Da gudu ta shiga sauka daga stairs ɗin. Kafin Saddiqa ta ce mai, Rahima ta wani wawan tsalle ta hau kan Saddiqa tana dariya. Da saurin Luba ta taso ta ce, "Me aka karya mana yaya zaki dan rashin hankali? Dama an ce sako da sako sun fi rashin jituwa." Tashi Rahima ta yi daga jikin Siddiqa ta kama ɗinta tare da ɓalla ma Luba harara ta ce, "Shishigi babu kwarjini, me ruwanki da ni? Ke ma ke na rungume eh sai sa bakin ki ke ƙara dogo saboda tsoma baki a harkan wasu." Cikin ƙunar rai Luba ta ce, "Ni kike cin mai dogon baki?" Rahima za ta yi magana, Siddiqa ta tashi ta shiga tsakanin su ta ce, "Me haka, fada za ku yi? Kun san dai ba a gida kuke ba ko?" Da sauri Rahima ta ce, "To ba ita ne ta fara tsokana na ba kuma wallahi kika ƙara sai na daddaka ki." A zuciye Luba ta yi gefen Saddiqa da ke ƙoƙarin musu magana, ta fisgi rigar Rahiman ta ce, "Daddaka ni in gani, fitsararra mara kunya." Hannu Rahima ta sa tana bubbuga hannunta da ta riƙe mata riga, ta juya ido tare da murguɗa mata baki ta ce, "Rashin kunya kunun tsamiya, kin sha na sha kuma ni ki sake ni wallahi amalala kawai." Bata ƙarasa ba ta haɗa ido da Samir da ya fara sakowa daga sai idanun shi kanta. Luba da bata lura da Samir bata fashe da kuka. Dan kalmar da ta tsana kenan, ko ma me ya haɗa su da Rahima, in har ta faɗi mata haka to sai ta ta kuka, dan ta daɗe bata daina fitsarin kwance ba. Rahima da take kanwa ta riga ta dainawa, ita daga baya ta daina. Fashewa ta yi da kuka sosai ta jijjiga Rahima ta ce, "Ni ne amalala?" A ɗan ruɗe ganin Samir da ya sa Rahima ta ce, "To yi haƙuri, ni sake ni." To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.